نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
باب البر والصلة. عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يبسط له في رزقه وأن ينسع له في أثره فليصل رحمه. أخرجه البخاري. وعن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يدخل الجنة قاطع، يعني قاطع رحم. متفق عليه. باب البر والصلة. Imam Bukhari yana da babi irin wanda a cikin littafinsa, babul birri wasila, babin da yake magana akan kyautatawa mutane, wasila da kuma sadar da zumunci. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah ya ce manzon Allah ya ce: man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, wanda duk yake so a yalwata masa arzikinsa, wa yunsa lahu fi atharihi, a jinkirta masa kwanakinsa, falyasil rahimahu, to ya riƙa sada zumunci. Sada zumunci mabuɗi ne na a yalwata ma dukiyarka, sannan kuma a ƙara ma wani adadin kwanaki. To waɗansu malamai suka fassara cewa wannan albarka ce ake sawa a cikin kwanakin, ta yadda ka rinka yin ayyuka na alkhairi a lokaci kankani, kaga abin da ka yi cikin yini ɗaya, wani wanda ba kai ba bai samu albarkar lokaci ba, sai da yini biyu ko huɗu ko biyar ma bai yi shi ba. To kamar an ƙara ma kwanakin ka kenan, ma'ana kana yin abubuwa masu yawa cikin kankanin lokaci, albarkar lokaci. Haka waɗansu malamai suka ce. Waɗansu suka ce a idan an ce a ƙara kwanakin ya gagara Allah ne, ya baka shekara 70 ka sadar da zumunci ya ƙara ma 10. Sai wani ya ce dan me? Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah yana shafe abin da ya ga dama, ya tabbatar da abin da ya ga dama, fa'alu lima yurid ne. An gane ko? Ya riga ya tsaro, yanzu ga 70 an baka, in ka sada zumunci ga kuma ƙarin 10, sai ka sada zumunci, kaga 10 ka tana nan, ba wai canjawa aka yi ba. In baka sada ba kuma 70 ɗin kuma tana nan wurin. Ma'ana dai sadar da zumunci yana sa a yalwata wa mutum arziki kuma a ƙara masa kwanakinsa. Akhrajahu Bukhari. Malam yayi lamba a ƙasa ko yun sa'a ayyu akhar, abin da ake nufi yun sa'u lahu, za a jinkirta masa. Wa athar ay ajaluhu, ajalinsa kenan, ajalinsa shine atharhi, ay wa ayyusa lahu fi atharhi, a jinkirta masa kwanakinsa ko kuma ajalinsa. Wa ma'anahu anna Allah yubariku lahu fi umrihi bit tawfiq ila ta'ati wa imarati waqtihi bima yanfa'uhu fil akhirah. Abin nufi Allah zai sa masa albarka a lokacinsa ta hanyar gamdakatar zuwa ga ayyukan da'a da kuma raya lokacinsa da abin da zai amfane shi a lahira. Wa siyanatihi an tadhi'ihi, da kuma zai rinka tsara lokacinsa, ba zai tozaltar da shi ba fi ghairi zalik, cikin abin da ba amfanin lahira ba. Fa yabqa ba'dahu dhikr jamil, bayan ya mutu sai ya samu ambato kyakkyawa. Fa ka annahu lam yamut, kai ka ce ma bai mutu ba, ana ta labarinsa da labarin ayyukansa. Wa min jumlati ma yahsul lahu min at-tawfiq, yana daga abin da zai tabbata ga dan adam na gamdakatar idan yayi wancan, al-ilmu alladhi yantafa'u bihi min ba'di, sai Allah ya bashi ilimi da zai yada shi kuma a yi ta amfana da ilimin bayan mutuwarsa. Wa sadaqatul jariya, sai Allah ya sa kuma ya sadaka jariya bayan ya mutu ana amfana da ita. Wal khalafu salih, ya kuma samu ɗa na gari, shine al khalaf. An gane ko? Hadisin Jubair bin Mut'im ya ce manzon Allah ce: la yadkhulul jannata qati'un, mai yankewa ba zai shiga aljanna ba. Imam Ibn Hajar ya ce ya'ni qati'a rahim, ma'ana yana nufin mai yanke zumunci. Manzon Allah ya ce mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wa an al-Mughira ibn Shu'bah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: inna Allah harrama alaykum uquq al-ummahat wa wa'd al-banat wa man'an wa hat wa kariha lakum qila wa qal wa kathrata as-su'al wa ida'at al-mal. Muttafaqun alayhi. Wato akwai hikima a cikin zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga saja'i ne, amma lakinnahu saja'un ghayr maqsud wa ghayr mutakallafin fi. Karshen kalmomi ne da kala da harafi ɗaya, amma ba irin wanda mutum kakale ba, haka ya zo afwan a cikin zancen manzon Allah ba tare da ya tsaro shi ba. Inna Allah harrama alaikum uquqal ummahat, Allah ya haramta muku saba wa iyaye mata. Me yasa aka ce iyaye mata? Ai har mazan ma haramun ne saba musu. To amma girman haƙƙin uwa mace ya ɗara girman haƙƙin uba namiji. Shi yasa manzon Allah yake cewa ka kyautata mahaifiyarka, ka kyautata mahaifiyarka, ka kyautata mahaifiyarka, ya ce sannan kuma mahaifinka. Dan haka yana da girma ƙwarai da gaske. Kuma kuna sanar da hadisin da makaranta a baya, wata bayar Allah da suka rabu da mijinta, suna da 'ya'ya, mijin ya zo zai karɓe ɗan, Ta je ta kai ƙara wajen manzon Allah, tace wannan dan nawa ciki na ita ce jakarsa, cinyoyi na nan ne dakalin da yake zama, nono na kuma nan ne abin shansa. Yanzu ko bayan mun rabu da ubansa ya zo yana son zai ƙwace shi. Sai manzo Allah ce a bai halatta ba, anti ahaqqu bihi ma lam tanki, ke kika fi cancantar ki riƙe danki matuƙar biki aure ba. Mun karanta wannan a baya. Duk wannan abin da ke nunawa lallai uwa tana da girman haƙƙi akan ɗanta, akan ƴaƴanta, kuma lallai ƴaƴa ya kamata su san da wannan. Wa wa'adal banat, Allah ya haramta muku binne ƴaƴa mata irin wanda mutanen jahiliya suke, idan an haifa mutum ƴa mace je binne ta da rai. Wa man'an wa hat, Allah ya hana ku ruwa da kuma roƙo. Man kai idan ka samu naka ka riƙe, hat kuma kana sa mutane kawo. Wato ga kwaɗayi na ruwa kenan. Allah ya haramta muku wannan. Wa kariha lakum qila wa qal, ya haramta muku jita jita, shine qila wa qala. Wa kasrata su'al, da yawan tambaya. Abinda ake nufi da yawan tambaya, irin tambayar da ba don ka fahimci addini ba, sai dan ka nemi kule ko wanda ka tambaya, ko kuma wato tambayar da in ka jahilci abin ba zai cutar da kai ba, kuma in ka san shi ba zai amfana da kai ba, kamar da muke sabar da misali a nan. Wa ida'atul mal, da kuma tozaltar da dukiya, wato a kashe dukiya cikin abin da baya da amfani, shine ida'atul mal, muttafaqun alayhi. وعن عبد الله بن عبد الرحمن وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رضا الله في رضا الوالدين وسخط الله في سخط الوالدين. أخرجه الترمذي. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi bin Amr bin al-As, ya ce manzon Allah ya ce rida Allah fi ridal walidaini, yarda Allah tana cikin yarda iyaye guda biyu. Ma'ana duk wanda ya iyayensa da'a biyu har kuma suka yarda da shi, to Allah zai yarda da shi. Wa sakhatu Allah fi sakhatil walidaini, wanda ko duk mugun hali ga iyayensa suka yi fushi da shi, to tabbatar Allah ba zai fushi da shi. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito, wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim, Ibn Hibban da Hakim kuma suka inganta shi haka, amma dai da yadda bincike na nuna mun ya zo da wani lafazi daban ba wannan ba, amma dai ma'anar tana da yana cewa ridar rabbi fi ridal walidi wa sakhatur rabbi fi sakhatil walidi, duk dai ma'anar tana komawa ɗaya. Hadisi ne ingantacce, sahihi ne. Wa an Anas bin Nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala: والذي نفسي بيده لا يؤمن عبد حتى يحب لجاره ما يحب لنفسه. Wannan hadisin ai kowa ya san shi. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أي الذنب أعظم؟ قال: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. ثم قلت: ثم أي؟ قال: أن تقتل ولدك خشية أن يأكل معك. ثم أي؟ قال: أن تزاني بحليلة جارك. متفق عليه. عبد الله بن مسعود ya ce na tambayi manzon Allah ayyu dhanbi azam, cikin laifuka wanda yafi girma, laifi yafi girma. Yace sai manzon Allah ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ka zo ka sanya ma Allah kishiya bayan Allah ne kadai ya halicce ka. Shirka ba abin da yake girma, dan haka Allah baya gafara idan mutum ya mutu da shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Thumma ayyu, sannan wanne? Qala an taqtula waladak, ka kashe ɗanka, khashyata an ya'kula ma, kawai dan kai ya ci abincinka. Kana ganin ɗa zai kama talauci sai ka kashe shi, irin yadda mutanen jahiliya suke yi. Thumma ayyu, sannan wanne? Qala an tuzaniya bi halilati jari, kace zaka yi zina da matar makwabcinka, dan a cikin maƙwabtaka akwai aminci, kuma ka nemi matarsa, to wannan yana daga cikin laifuka. Kun ga yadda wannan hadisi ya kawo laifukan nan guda uku, shirka da kisan kai da zina, sai Allah ya kawo su cikin suratul Furqan cewa mu'minai ba sa yin su a cikin sifar ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawlan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama, har yanzu inda Allah ce wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba. Bari mu tsaya kan hadisi na ƙarshe. Wa an Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: min al-kaba'ir shatmu ar-rajuli walidayhi. Qila: wa hal yasubbu ar-rajulu walidayhi? Qala: na'am, yasubbu aba ar-rajuli fayasubbu ar-rajulu abahu wa yasubbu ummuhu fayasubbu ummuhu. Muttafaqun alayhi.
Manzon Allah ya ce yana daga laifuka masu girma shatmur rajuli walidayhi, mutum ya zagi mahaifansa. An gane? Sai aka ce shi hal yasubbu ar-rajulu walidayhi, zai iya yiwa mutum ya zagi mahaifansa? Abin da bai daure kai mutum ya zagi mahaifansa. Kana sai manzon Allah ce na'am, zai iya yiwa. Yasubbu abar rajul, ya je zagi uban wani, fa yasubbu ar-rajulu abahu, sai wannan din ya zagi mahaifinka. Kaga zai ga aka zagi mahaifinka, kamar kai ne ka zagi mahaifinka da kanka. Wa yusubbu ummuhu, ko ya zagi mahaifiyar wani, fa yusubbu ummuhu, sai wancan din ya zalama kan mahaifiyarka. Kaga yanzu kai ne ka zawo aka zagi mahaifiyarka kenan. Ashe kenan duk mutumin da yake son kar a zagi mahaifinsa shine kar ya zagi waɗansu, sai ya kame bakinsa. To ina da sai mu dakata haka, abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya shafe mana. Za ga yana dan jan ba a guje ba dan koyar ba, saboda ba haka ba ne ba, galibi ba hukunce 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 sun fi wahala, wannan ba su da wahala, dukkan su tambihat ne haka khafifa insha Allah. Sannan kuma muna son daidai da yadda za a yi insha Allah muka cewa juma'a ne za mu sauke, saboda Asabar da Lahadi bi tafsir insha Allah.
Allah ka ɗauki maganar musabaha da suke haramci ta ko halarci.
Musafaha ba haramun ba ne ba dan mutum ya yi musafaha da wanda ba musulmi ba. Sallama dama ita tafi girma a cikin musulunci saboda musafaha da ita addu'a ce.
Musabaha da shi kenan ba magana. To na wanda suka kiyasi kan
Cewa mai kiyasi ne ma alfarik, cewa tunda an hana sallama kuma an hana musafaha ya zama kiyasi ma alfarik.
Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa malam fahimtar Alkur'ani mai girma. Malam, tambaya ta ita ce, shin idan aka samu gwamna ko ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma, idan ya yarda a zaɓi kafiri ya shugabance shi da al'ummarsa, ya halatta mu mutanen gari mu zaɓe shi?
Ita ba ta da alaƙa da abin da muka yi cikin karatu. Musa ta zanto ita ce ta ƙarshe. Akwai dan wanda ya rubuto cewa ya kamata a faɗakar kasancewar muna cikin Muharram. Yau kuma 8 ga wata ko? Gobe 9 ga wata da jibi 10 ga wata. Wanda akwai azumi a gobe da jibi duk gaba ɗaya. Azumi ne wanda yake mai falala. Dangane da azumin 10 ga wata shine ranar Ashura kenan. Wanda kafin a fara azumin Ramadana ma shi aka fara shar'antawa. Manzo Allah ya zo Madina ya samu Yahudawa suna yi, ya ce saboda me suke? Suka ce saboda ita ce ranar da Allah ya ceci Annabi Musa ya halakar da kuma Fir'auna. Sai manzo Allah ya ce nahnu ahaqqu bi Musa minkum, mun fi ku kusanci da Annabi Musa. Dan haka ya azumci ranar Ashura kuma ya umarni a yi. Shekarar ƙarshe da zai bar duniya sai ce idan Allah kai mu shekara mai zuwa za mu azumci 9 ga wata da kuma 10 ga wata dan mu saba Yahudu. To sai kasance Allah bai kai shi wannan shekarar ba. Kuma ya zo cikin hadisin Muslim ya ce mafificiyar sallah bayan sallar farilla ita ce sallar da aka yi ta cikin dare. Ya ce kuma mafificin azumi bayan Ramadana shine azumin da aka yi cikin watan Al-Muharram. Wannan hadisi ya zo cikin Muslim da wannan. Da haka dai akwai falalar wannan azumi na Tasu'a da Ashura, wato 9 da kuma 10 ga wata. Da haka gobe insha Allah za mu tashi da azumi, jibi ma haka. Kuma ya kamata kowa je kuma ya hori iyalinsa waɗanda suke da ikon za su yi su yi, ma'ana waɗanda suke da cikin halin tsarki. Ba wajibi ba ne idan mutum bai yi ba za a ce yayi laifi ba, amma kuma zai hasarar lada wanda yake mai girma ƙwarai da gaske. Da haka ina ga yana da kyau goben don mu tashi da azumi. In ma za mu zo nan mu sha ruwa gaba ɗaya zai yi kyau. Ina ga akwai wata shekara da muka taɓa tsara za mu zo nan mu sha ruwa gaba ɗaya kuma aka yi ruwan sama. Ruwa ne aka yi kuma wani ne ban da lafiya na manta da ɗaya daga cikin biyu ya faru. Ala kulli halin da gobe akwai azumi da kuma jibi insha Allah. Wanda ya samu ya zo nan ya sha ruwa to, wanda ya sha a gida sannan ya taho shikenan. Za mu sha ruwa mai magarib ko mu ci gaba da karatun Bulugul Maram insha Allah, jibin ba kuma haka.
Ina matsayin gaisuwa tsakanin namiji da mace, wato waɗanda ba muharramanka ba da kuma waɗanda sun kasance muharramanka, kuma musamman akan titi?
Wannan kaga tambaya ce mai kyau, ita take da alaka da darasi. Tunda an yi maganar mutum ya sallama, shin wajen sallama ya halatta mutum ya wa mace sallama? Ko ya halatta ita mace ta yi wa namiji sallama? Ya halatta. Ummu Hani ta zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana wanka ma yana ban daki, tace assalamu alaikum, manzon Allah ce wa alaikum assalamu ya Ummu Hani. Wa alaikum assalamu ya Ummu Hani, haka ya nasanta. Da haka Imam Bukhari ya babi akai cikin al-Adab al-Mufrad.
Shin namiji na iya wa mace sallama ko mace ta iya wa namiji sallama? An fahimta ko? Ya kuma wani babin ya kawo wani hadisin daban cewa idan manzon Allah ya samu mata yakan yi musu sallama ne ta hanyar ishara da hannu, ya musu haka, ya sauke hannunsa, sallallahu alaihi wasallam. Dan haka dai idan kai wa mata sallama kai namiji ba kai laifi ba, za su ansa su ce wa alaikum salam. Haka so ba idan mata suka yi wa namiji sallama ba su yi laifi ba. Abin da yake zai zama akwai tuhuma shi ne sai mutum ya kauce masa. Ina fata an fahimta. Idan akwai tuhuma sai mutum ya kauce. Kamar matar an san sa mutum da kirki bace ba, kai kuma an san ka mutumin kirki ne, a ganta a wancan salamu alaikum, to kaga nan gurin zai ce a me kuma yawa wancan sallama kuma ita ba. Idan akwai tuhuma sai mutum ya kaucewa tuhuma saboda kare ba da dama zargi ya shiga. Amma haka mata suna zaune, assalamu alaikum, ka san da kanka ka wuce, wa alaikum assalam, ka kauce abinka, babu komai akai.
Malam, me ingancin wannan?
Eh, a musafaha ba zai musafaha da mace ba sai in muharramarsa ce, ko matarsa ko muharramarsa. Amma yana daga cikin hadisi abin da ya tabbata da cewa manzon Allah hannunsa bai taba taba hannun wata ƴa mace ba sai matarsa, tun da yake sallallahu alaihi wasallam. Ko da mubaya'a da aka ce yayi da mata, gashi yayi da maza, maza bayan yayi mubaya zai ba su hannu, amma mata kuwa bai ba su hannu ba. Har Hindu take cewa irin da kai maza mubaya mu ba kai mana ba, ba na maza kai musu mubaya tare da mika hannu, mu kawai kai magana ne Allah ya firkina wala ya zurina wala ya katulna, duk muna cewa eh mun ji mun ji ko baka ba mu hannu ba. Sai maza Allah ya kalle ta murmushi, ya ce maganar da zan yi wa guda ɗaya daga cikin ku in 100 ne ma haka daidai dai take ne a wajena, ba wani maganar mika hannu, inni la usafihu nisa, ya ce ni ba na musafaha da mata, sallallahu alaihi wasallam.
Malam, menene ingancin wannan hadisi? Kuma don Allah cikin wani littafi za a samu hadisin? Shine farraqu baina anfasir rijal wan nisa.
Farriqu, ni na taɓa ganin shi a cikin littafin Ihya Sunna ko da wani littafi na manta, amma ba san ingancin sa ba.
Ya musabi.
Eh, na taɓa ganin su ce eh, amma ingantacce ne? To ai shi ne abin da su suke tambaya. Ban san ingancin sa ba, sai mun bincika kenan.
Malam, ina so a min cikakken bayani akan cika ciki wanda ake yi a ranar 10 ga watan nan.
Ba ya da asali cikin addini. Bid'a ce, ba ta da asali cikin addini.
Ne ce
Sai ranar ciki ciki mutum da ya yalwata a gidansa shi ma za a yalwanta masa a aljanna, wanda yayi kaza za a yi kaza, wanda duk labarai ne marasa asali cikin addini. Ba wani cika ciki ko a ci abinci a koshi a shafa kwalliya ido. Wani wurin a yi rubutun cikon shekara, a yi rubutu a katon masaki, a yayyanka albasa a ciki ana ɗiba ludayi ludayi. Al'adu ne duk gasu dai ba su da asali cikin addini. Na
Wanda ya ce me hukuncin masafaha tsakanin ɗa da mahaifinsa?
addini ne wannan, ya dace. Manzo Allah ce duk wanda ya ba ɗan uwansa hannu suka yi musafaha an gafarta musu. Kana son gafara kai da mahaifinka sai ku yi musafaha. Al'adar garin ku ce kila bata ba da dama ba, amma addinin musulunci ya yarda mutum ya musafaha da mahaifinsa. Ka ce assalamu alaikum, a ce alaikum assalam, ka bashi hannu ku gaisa, an gafarta muku. Akwai cikin sahabbai ina jin Anas dan Malik ne, har sayan turare yake na musamman da safe idan ya wanka ya shafa a hannunsa dai idan an yi musafaha da shi a ji daɗi, saboda musafaha addini ce. Saboda haka ya kamata mutum ya lura da wannan.
Malam, ya sallama bayan in an fito daga masallaci, wato inganci.
Ban gane ya fito daga masallaci.
Kamar a misali an idar da sallah an fita, a wani ya yi sallama ma wani.
Eh, ba ko hadu ba ne ba, kai kana nan ciki shi yana waje kuka hadu, ya halatta kai masa sallama, assalamu alaikum, wa alaikum salam. Ga sahabbai suna tafiya, bishiya ta shiga tsakanin su, amma sun maimaita sallama.
Ya halatta Ahlus sunna ya yi wa ɗan shi'a sallama ko bai halatta ba?
Idan mun ɗauki dan shi'a a matsayin fasiki ko dan bid'a, wanda ke ko shakka ba dan bid'a ne, cikakkiyar bid'a kuwa, to a ra'ayin su Hassan al-Basri suna ganin baya da kimar da zaka yi masa sallama, sai dai in mun faɗa kamar yadda muka faɗa da su cikin karatu, yau akwai maslaha ta ka jawo shi kan tafarkin suna ka kautar da shi daga kan shi'ancin sa da yake yi.
To malam, yaya masu irin manyan carbin nan mai laya, za ka iya masu sallama?
Daidai yake da waɗannan, duk da yan bid'a ne ai. Da yan bid'a ne, da sarbi babu shi cikin addini. Asalin sarbi daga addinin Buda ne.
Da Yahudanci. Waɗannan addinan guda uku, da addinin Buda da addinin Yahudanci da Kiristanci, duk suna da sarbi. Sai musulmai suka karɓa a wajen su, jahilan musulmai kenan. Amma babu shi a musulunci kwata kwata. Za a ga manya manya da su za su maji gida guda za ka gan shi. To ba da mutum yanzu ba suka zo suna har mai ƙwaya 1000 na wanda ake wurdi da shi da daddare a shafa masa turare na kiran aljanu. Kaga ba da asali cikin addini. Manzo Allah ce idan mutum zai ƙirga tasbihi, ƙirga da ɗan yatsun sa, li'anna hunna mustantaqatun yawmal qiyamah. Yatsun za su yi masa shaida ranar tashin kiyama.
Malam, don Allah ka taimaka ka yi nasiha akan haƙƙin maƙwabtaka.
Hakkin makwabci mai girma ne, tunda manzo Allah cewa Jibril bai gushe bai na mun wasici game da maƙwabtaka har sai da na tsammanin ma kila.